يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam na Alƙadi Abubakar Al'asimi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 32, kuma muna babun nikahi wa ma ya ta'allaku bihi, babin da ke bayani akan aure da abun da ya shafi aure. Za mu tashi aw ma bihi quwwima aw darahimu thalathatun fa huwa laha tuqawimu wa qadruha bidirhami sab'ini nahwun min al-20 fi at-tabyini wa yanbaghi fi dhalika ihtiyatu bi khamsatin bi qadriha tunadu. Darasin da ya gabata mun yi magana akan sadaki, inda muka bayyana cewa mazhaban Malikiya mafi ƙarancin sadaki shine rubu'in dinari, abinda kimansa ya kai rubu'in dinari, wanda rubu'in dinari a yanzu ya kai 25,000 zuwa da shida. Idan bai kai haka ba a Malikiya aure bai yi ba. Muka ce zance mafi inganci aure ya yi ko da bai kai haka ba, saboda hadishin da manzon Allah sallallahu alaihi yake gaya wani ya je nemo zobbe ko da na ƙarfe ne a masa aure. Muka ce zobbe na ƙarfe ko 500 bai kai ba, da wasu daga cikin dalilai. To sai muka ce kuma mafi yawancinsa bai da iyaka saboda dalilan da muka kawo. Ko nawa ne aka yi sadaki babu laifi komin yawansa, sai dai an fi son kada a wuce gona da iri ko a tsada kar ko a tsada da shi, wato kar a yi shi da yawa domin kar ya rage wa auren albarka. Saboda hadisin da manzon sama yake cewa khairun nikahi aisaruhu sadaqan, mafi alkhairin aure wanda ya fi shi saukin sadaki. To ba sadaki kawai ba, ana nufin dukkan ɗawainiyan auren idan ta yi sauƙi to auren ya fi albarka, kamar yadda ya zo a wani hadisin azamun nisa'i barakatan aisaruhunna ma'una, matan da suka fi albarka su ne wanda ɗawainiyansu ya zo mai sauƙi a lokacin aurensu. Duk da cewa mu in ana maganar tsadan sadaki ba za a samu a ciki ba, sai dai tsadan auren gaba ɗayansa, amma sadakin mu babu tsada al'ada. To ba sai lalle kuɗi ne yake zama sadaki ba, ko ba sai lalle dinari ne yake zama sadaki ba. Shi yasa ne ya ce aw ma bihi quwwima, ko abin da aka yi kimansa ya kai rubu'i dinari, abin da aka yi kimansa ya kai a yi sadaki da shi, shi ma na iya zama sadaki ko da ba zinari ba ne. Au darahimu thalathatun, ko kuma dirhamomi guda uku. Shi dirhami daga fidda ne ake samunsa, daga azurfa, dinari kuma daga zahab, daga zinari. To ko kuma ya zama daga azurfa ne, kamar a ce dirhami uku, fahaya dirhami uku nan tuqawimu, ita take daidai da kima lahu ga rubu'in dinari. Wato dirhami uku yana daidai da rubu'in dinari. Ko dai ka ba da dirhami uku ko kashi ɗaya cikin huɗu na dinari. Amma kamar yadda muka ce ba sai lalle ya kai rubu'in dinari ba a zancen da ya fi inganci. Amma in kana da hali ka bayar da yawa, saboda wataƙila matan da za ka aura iyayenta talakawa ne. In ka ba da sadakin da yawa sai ba su daman su yi kayan ɗaki. Shi ya fi a kan ka lafto akwatuna da yawa kuma ka yi sadaki ɗan kaɗan, don ba sai da kayan za su yi ba, dole kayan zai dawo maka ne, za a dawo maka da shi ne. Muka ba da sadaki miliyan 1 saboda miskine ne, kai kayan ɗaki na 500,000 ba laifi, ko kai na miliyan 1 in kai mawadaci ne. Kaga miliyan 1 dai ta ishe su kayan ɗaki da duk abun da za a yi na hidiman aure a matsayinsu na talakawa. To amma ka je ka haɗo kayan miliyan 2 ka zo ka ba da sadaki 50,000, ko katifa mai kyau ba ta saya ba. Katifa da wacce ba ta lotse wannan ta fi 50,000. To saboda haka in ka ƙara saboda ka kyautata wa surkunayenka babu laifi.
To, dalili akan cewa kima tana iya zama sadaki, idan mun ce kima shine kaman abun da ya shafi kadarori. Wato kamar a ce ka ba da gona maimakon sadaki, ko ka ba da saniya maimakon sadaki, ko rago, ko wani fili, ko mota, ko wani ƙerarren gida, ko wanda ba ƙerarre ba, ko ruɓaɓɓen gida, kaga kimansa zai kai sadaki. Duk abin da za a iya zuwa a sai da shi a kasuwa ya zama kuɗi, to yana iya zama sadaki. Haka nan duk abin da kuɗi ne ake biya a yi shi, to in an maka shi yana iya zama, in an mata shi yana iya zama sadaki. Kamar manzo Allah sallama a hadisin alwahiba nafsaha, wanda ta bawa kanta kyautan manzo Allah sallama, mun karanta shi darasin da ya gabata. Da farko an ce mata an ce masa iltamis, shi wanda yake son ya aure ta ba da sadaki, aka ce iltamis walau khataman min hadidi, ka je ka nemo ko da zobbin ƙarfe ne. To kaga zobbin ƙarfe ba kuɗi ba ne, amma tunda ana iya sai da shi a kasuwa yana da kima, to ya zama zai iya zama sadaki, don zai iya zama kuɗin. Haka nan da ya ce bai sa, ya je samu, ya je zaga, ya ce bai samu ba sai gyautonsa, zaninsa kenan da yake ɗaurawa. To sai maza sun ce to ai idan ka bata zanin kai zaka tafi tsirara ne, in kuma ka ci gaba da ɗaura shi ai baka bata ba. A sai da zannuwan guda biyu yake da su, ya bata ɗaya shi ya ɗaura ɗaya, da zai iya zama sadaki. Kaga shi ma ba kuɗi ba ne, kima ne. Sannan a ƙarshe aka aurar masa da ita da surorin da ya haddace na Alƙur'ani ya je koya mata. Allimha min alquran, ko zawwajtukaha bima ma'aka min alquran, na aurar maka da ita da wayannan surorin ka je ka koya mata. To surorin da ya haddace zai koya mata ne, za a kaddara inda biya za a yi a koya mata, to ai kuɗi ne, to wannan kuɗin sun kai sadaki ai. To biya mata din ya kai abun nan, ya koya mata din ya kai sadaki. Shi yasa kaga zaka iya aikin ƙarfi, ko ka mata gini, ko ka mata gida, ko ka mata wani ɗawainiya ko dako, ko ka nome mata gonanta ko makamancin wannan. Dai na iya zama a maimakon sadaki, wani ɗawainiya da zaka mata. Sannan dalili na gaba, hadisin Bukhari daga Abdullahi bin Abbas ya ce wata mata ko matar Thabit bin Qais, matar Thabit bin Qais ta zo wajen manzo Allah sai suna ta ce ya Rasulullah, Thabit bin Qais wallahi bana aibanta shi a addininsa ko a ɗabi'unsa, bai da matsala a addinance ko bai da matsala a ɗabi'unsa, walakin ni akrahu al-kufra fil islam, sai dai in na ci gaba da zama da shi ina tsoron na aikata wani abu na kafurci a cikin musulunci, wato alhalin ni musulma ne kuma dinga yin abubuwa na kafurci saboda ba na son sa. Kenan tana neman me? Tana neman a sake ta. Sai manzo sun sai ya ce mata aturidina lahu hadiqatahu, zaki iya mayar masa gonarsa da ya miki sadaki da ita? Sai ta ce eh. Sai manzo Allah ya juya wajen Sabit bin Qais ya ce karɓi aqbilil hadiqa wa talliqha tatliqatan, ka karɓi gonan ka sake ta saki ɗaya. Kenan muhallu shahid a nan gona ta zama sadaki, a sai gona tana iya zama sadaki. Wannan hadiƙan lambu ne ma, lambu ne. Wannan ma na nuna maka sadaki bai da iyaka wajen yawansa, don hadiƙa gona lambu yanzu in zaka sa ta a kasuwa wa zai iya ba da sadakin lambu a nan? Kaga tana da yawa. To a sai gona yana iya zama wato ainihin sadaki, kaga kadara ce. Shikenan ya bayar ko ya rabu da ita. Wannan za mu zo a babin kul'i, dalili na cewa mace za ta iya fansan kanta in tana son ta rabu da mijinta ba tare da yana cutar da ita ba. Sai ce to ba ni kaza don na samu na auri wata sai in sallame ki. Dama kila yana tunanin auren wata ne ba zai iya ba, ba zai iya sakanta ba. To kawo miliyan 1. Ko Allah ya sa mai kuɗi ne sosai, kawo miliyan 10. In ta baka yi kai auren miliyan 2, ka samu jari miliyan 8. Ka kai kan gaba ta kai ga kenan. Gobaran titi a Jos. Saboda haka ya halatta kuma, ya halatta. Za mu zo kan wannan babi ɗin. To kenan duk wani abu da za a iya kimanta shi, ba wai sai an sai da shi ba, in an kimanta zai iya kaiwa naira kaza ko dala kaza, shikenan zai iya zama sadaki. To sai dai idan ka ba da sadaki na kadara, ka tabbatar ka ba da wannan kadara ɗin. Akwai wani sadaki da ake a ƙauye, ko da yake yanzu an waye ilimi yana shiga ko ina. Sai a ɗaura wurin a ce an ba da saniya sadaki.
Ita matan har a gama auren bata ga saniyan ba, surkunayen ba su ga saniyan ba. Wannan kuskure ne, dole a ɗauko saniyan a bata. Dole a ɗauko saniyan a bata ko ƙimar saniyan. Sai ce ko dirhami guda uku, dirhami uku su ne suke tsayawa a matsayin wato ainihin rubu'i dinari, shi yasa ce dirhami uku, amma dirhami ɗaya ma yana iya yi. Akwai wani tafi an nikahu bi dirhami, aure da dirhami ɗaya, aka kisan aure da dirhami ɗaya. To sai ce wa qadruha bi dirhami sab'ini nahwu min al-20 fi tabyini. Wa qadruha, gurgudun su dirhami ukun, bi dirhami sab'ini, a dirhami ɗan 70, nahwu kamar min al-20, daga 20 ne, fi tabyini, a wajen bayani. Wato nisba ne ila 70, 70 a Andalus a wannan lokacin, a zamanin malam mai wannan littafin, akwai dirhami 70 shi yake yin ukiya ɗaya, irin dirhamin su na wannan lokacin. To shine ake faɗansa, ake ambatonsa da sab'ini, dirhami 70. To in irin wannan dirhami na Andalus, Spain kenan, to za a ba da kaman 20 ne. Wato dirhami 20 shine a matsayin rubu'in dinari, shine matsayin dirhami 3 irin na da a dirhamu shar'i. Sai ce wa yanbaghi fi zalika fi zaka lihtiyadu, amma duk da haka ya kamata a cikin wannan ayi ihtiyadi, shine fita daga shakka, bi khamsatin, wato da dirhami 5, tunadu, da ake rataya ta, bi kadariha, da gurgudunta. Wato ya kamata ka ƙara dirhami 5, ka ba da dirhami 25, ko da a ce dirhami 20 ba zai iya kaiwa rubu'in dinari ko dirhami 3 ba. In ka ƙara 5, ka ga wannan kama ƙara ne akai, don fita daga shakka zai kai ko bai zai kai ba. To wannan lissafin malam ne na irin kuɗaɗen garin su. Kaga muna ce maka 25,000 ko 26 naira, naira 25,000 ko ashirin da ko 26. Shi yasa kenan wanda yake Andalus shi zai fi gane wannan bayani na malam. To wayannan dirhamomin da yake magana sab'ini su ne wanda guda 70 suke yin uqiya. Uqiya ko mun sani dirhami 40 ne. Dirhami 40 shine uqiya a dirhami shar'i, irin na shari'a. Ibn Juzai a cikin Alqawanin al-Fiqhiyya yana cewa inna dirhama ko inna dirahima kanat bil Andalus sab'iniya. Yace dirhami a Andalus sun kasance dan 70 ne fil uqiya, a cikin uqiya. Sun marudda ila 80 fil uqiya. Sannan daga ba ma aka ce kai 80 ne yake kaiwa uqiya. Kenan dirhamin yana ƙasa, yana ƙasa, kamar yadda kuɗaɗe suke ƙasa ne. Shi dirhami yana nan abu ne mai tsada, dinari ma haka na asali. To amma kuɗin ku ko zai iya faɗuwa, ya ta faɗuwa. Maimakon da ƙila dinari nan bai wuce 20,000 ba, sai ya kai 100,000 ko 200. Kaga kuɗin ku ne yake ƙasa, shi kuma yana yin sama. Da rubu'in dinari na bai wuce 2,000 ba ne, ko 3,000 ko 2,500 ko 5,000. Ana tafiya yanzu har ya wuce 25,000. To ya ce haka ne, to sai farashin ya zauna akan haka. To sai ake ambaton kuɗin sab'iniya, wato wanda dirhami 70 yana yin wato ainihin ukiya guda ɗaya, wanda a da kuma dirhami 40 ne, dirhami 40 ne. Sai ce wannan shi yake nuna maka kenan ba dole sai an yi sadaki da dirhami ko dinari ba. Kowane mutane su yi lissafi da kuɗin garinsu kawai. In dai abu kuɗin ku yana da kima, ana iya kashe su, to in suna iya zama sadaki. Wa minhu ma summiya aw ma fuwida fihi wa hatman liddukuli furida, wa kullu ma yasihhu milkan yumharu illa idha ma kana fihi ghararu, wal mahru was sadaqu ma qad usdika wa fil kitabi bil majazi utliqa. Wa minhu, daga cikin sadakin, ma summiya, ko wanda aka faɗa a lokacin da ake kulla aure, sai a ce an ba da sadaki 50,000 ko 100,000 ko makamancin wannan. Aw ma fuwida fihi, ko kuma wanda aka mai da lamarinsa a cikin sadaki, wato aka mai da lamarin zuwa ga su ma'auratan, sai daga baya da su faɗa. An yi auren da sadaki amma ba a san nawa ba ne, daga baya sa sasanta a tsakaninsu. Sai ce wa hatman, dole ne, furi za a farlanta shi, liddukhuli, idan an zo za a tare da matan, wato ya gaya mata nawa ne zai bata sadaki. To wannan kenan sadaki akwai kala biyu: akwai wanda ake faɗansa lokacin ƙulla aure, kuma kafin ƙulla aure an riga an bayar, ko kuma ba a faɗa ba an ɗaura auren amma kuma sai daga baya. Wanda aka faɗa kafin ɗaura aure ko lokacin ɗaura aure, wani aure ana ce masa nikahu tasmiya, duk da bai shahara da wannan ba.
Auren da aka ambaci sadakinsa, wanda kuma galibi yawanci auratayyan jama'a ana faɗan sadakin. Yana da wuya dai a yi aure a ce ba a faɗi sadaki ba, ko dai zama kuɗi a hannu ko bashi. Galibi ma kuɗi a hannu ne, wato ba na ƙadan ne, take ake bayarwa, ko riga an bayar kafin a zo wajen ɗaura aure. To wanda ba a faɗan nan ba ana ce masa nikahu tafwid, wato auren da aka mai da lamarin sadakinsa zuwa ga ma'auratan. Ku kun riga kun gama ɗaura aure, akwai dai sadakin, amma su suka san nawa, sai daga baya su fahimci juna, shikenan ba wani iskali a ciki. Kenan ya halatta a ƙulla aure ba tare da an faɗi sadaki nawa ba ne, amma da sharaɗin ba a yafe sadakin ba. An ƙulla auren Ibrahim da Zainab a bisa sadaki da ba ambaci nawa ba ne, a bisa sadakin da ba ambaci nawa ba ne, auren yayi, su je can su sasanta, an kai masa amaryan, ba wani iskali a ciki. Amma dole a ce da sadaki. Amma an ɗaura auren wane da wance an yafe masa sadaki, wannan auren bai yi ba, ya zama ni kawo shigari kenan. Manzo da sama ya hana aure ba sadaki, kuma wala nikah illa bi sadaqin, illa bi waliyin wa sadaqin, dole sai da aure. Wa atun nisa saduqati inna nihla. Mun yi bayani akan wannan cewa sadaki rukuni ne, in babu shi babu aure. To amma nan akwai shi, sai dai ba a faɗi nawa ba ne, ba a gama yanke shawara ba ne, ko sun fara cinikin ne kila bai faɗa ba. Ita ta ce 200,000, shi ko yana cewa 50,000 ko 70,000. Sai to ga kuma an zo za a ɗaura aure, ba su gama daidaita, ya ce a ɗaura daga ba kwaje ku sasanta, wataƙila ba zawara ce. Ya halatta. Shine nikahu tafwidi kenan, auren da ba a faɗi sadakinsa ba. Wannan auren ya inganta bi ijma'il ulama, duk malamai sun ijma'i ya inganta, in dai ba ana niyan an yi shi ba sadaki ba ne. Matukar da niyan yin sadakin, to auren ya halatta, ba malamin da bai je ce bai halatta ba, saboda zahiri ne na Alqur'ani. Ubangiji ta lace la junaha alaikum in dallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida wa matti'uhunna ala al-musi'i qadaruhu wa ala al-muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan ala al-musinin. Ubangiji ta lace ba laifi ku saki mata, ba laifi ku saki mata ko da ba ku tare da su ba, ba ku sanya musu ba, ku faɗi ma sadakin da ba ku ba su ba, babu laifi. Wai daga cikin ansara ya saki matarsa kafin ya tare da ita, sai ake ganin kamar abun anya ko sakin nan zai yi mutu ya sake mata bai tare da ita ba. Allah ta ce ba matsala, don ka saki mace baka tare da ita ba, ko ka saki mace ma baka faɗi nawa ne zaka bata sadakin ba, bayan an ƙulla auren sai ka sake ta, sakin yayi. To irin wannan auren ne idan an yi shi aka yi saki, wato an ɗaura aure ba a faɗi sadaki nawa ba ne, sai daga baya sai ya sake ta kafin ya bata abun nan, kafin ya gaya mata abun nan sadaki, sai ya take ta. To wannan babu idda a kanta don bai sadu da ita ba, sannan kuma babu sadaki sai dai mutu'a, wato ya dan bata wani abu na alheri. Shine Allah ta ce wa matti'uhunna, ku dan ba su wani abu da za su ji daɗi. Alal musi'i qadaru, mai wadata gurgudun wadatansa, walal muqtiri qadaruhu, wanda yake bai da shi sosai gurgudun ko halin wadatansa. Kuma aka ce haqqan mata'an bil ma'ruf haqqan alal muttaqin, don su dan ji daɗi ka dan rage musu raɗaɗi, kuma haƙƙi ne akan masu kyautatawa. Wato ka sake ta aka faɗi sadaki nawa za ka bata ma, shikenan sai ka ɗauki wani abu sai ka bata don ka kyautata mata, amma sunansa ba sadaki ba. Samu ‘yan turmin atamfa, ɗan takalmi da wani hijabi, ka haɗa da 30,000 ko 20,000 idan kai miskini ne. In kuma kana da wadata, in gida ka bata ma ka haɗa da mota, babu laifi, za ta ɗan ji sauƙi. In dai ba sauran matan kan su ba za su rikice su ce ko za ka musu gaba. Sannan wannan tamattu'in shi ko da ka sadu da mace ana son ka yi shi. In ka sake matarka, ka ɗan san mata wani abu, ka ɗan abun nan kyautata mata, musamman in ba matsala aka samu sosai ba, domin ka ɗan sanyaya mata zuciyanta, sai ka bata ko miliyan 1 ko 2 in kai mawadaci ne, ta yi jari, ko wani babban gida da za ta dinga karɓan kuɗin haya, ka rage mata raɗaɗi. In baka da shi kuma ka yi gwargwadon halinka, gwargwadon halinka. To mace idan an sake ta kafin Wato a faɗa mata sadakinta kuma kafin a shafe, kafin a taɓa ta, wato a sadu da ita, ta cancanci wannan mutuwan da ijma'in malamai, amma babu sadaki, ba za a bata ainihin sadaki ba. Idan ko har mutum ya tare da ita kuma bai riga gaya mata nawa zai bata ba, to a nan wajibi ne bata sadaqul misli. Ya faɗi sadaki, ai bai faɗi sadakin ba, an ɗaura aure, sai kuma suka tare suka sadu, sai ya sake ta, to nan zai bata sadakin tamkarta, shine sadaqul misli. Sai a duba kamar ta nawa ya kamata a mata sadaki, sai a ce 50,000 ne, to ku bata. 100,000 ne, a bata. Tunda ya riga ya sadu da ita, sadaki ya zama wajibi, amma kafin ya sadu da ita sai dai ya kyautata mata, babu sadaki. To sai malamai suka yi saɓani, idan mutum ya auri mace irin wannan auren ba tare da an faɗi sadaki ba, sai kuma ya rasu kafin su tare, tana da sadaki ko ba ta da shi? Wasu malamai suka ce ba ta da sadaki. Saboda me? Saboda ai ba su riga sun tare ba, sun yi kiyasinsa da me? Da cewa inda sakinta yayi kafin su tare ba ta da sadaki. Suka ce to tunda ya mutu ai ba su tare ba, ba ta da sadaki. Wasu malamai suka ce a tana da shi, ai mutuwa tana da bambanci da saki. Saki kan ba kai ka fidda ita ma, ko ita ta nemi rabuwa, mutuwa fa kaddara ce. Saboda haka suka ce za a bata sadaki. So malikiya su suka ce bata da sadaki, kuma ya kamata su ce tana da sadaki, don suna da ka'ida almautu kad dukhuli, mutuwa kamar dukhuli ne. Shi yasa idan mutum ya auri mace ko bai sadu da ita ba, tana da gado kuma za ta yi idda. To me yasa ba za a bata sadaki ba, ko da ba ambata ba? Sai a bata. Sauran malamai da yawa suka ce tana da sadaki. Cewa tana da sadakin shi yafi, ko da baka gaya mata nawa ba ne, in ka rasu za a cire sadaki a dukiyanka kan a raba gado a bata. Sai a duba kamar ta wani irin sadaki ya kamata a mata, sai a mata, shine sadaqul misli. Wannan saboda hadisi Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud an tambaye shi dangane da mutumin da ya auri mace bai gaya mata sadaki nawa zai bata ba, kuma bai sadu da ita ba har ya rasu. To yanzu ta da sadaki ko bata da shi, ko kuma yaya hukuncinta? Abdullahi bin Mas'ud sai ce laha mithlu sadaqi nisa'iha la wakasa wala shatat wa alaiha al-iddatu wa laha al-mirath. Abdullahi bin Mas'ud sai wannan fatawa, ya ijtihadi, bai da hadisi, ya ijtihadi, ya ce fatawan nan, ya ce abin da yake kanta shine, abin da yake hukuncinta shine za a bata sadakin misalin mata ƴan uwanta irin masu daraja irin nata. Sai a duba a ga nawa irin ta ake bawa sadaki, ake bata sadaki, sai a bata wannan sadakin. Sannan za ta yi idda kuma za ta yi gado, za ta yi idda, za ta yi gado. Da ya faɗi wannan maganan, Maqal bin Sinan al-Ashja'i sai ya tashi ya ce qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi Birwa'a binti Washiq imra'atin minna misla alladhi qadaita. Yace ai manzon Allah sallama yayi hukunci dangane da Birwa'u bintu Washiq, wata mata ne a kabilan mu, kabilan Ashja'i. Sai ya ce yayi mata irin wannan hukuncin da kai, ta yi aure ba mijinta ya rasu ba su tare ba, kuma bai gaya mata sadaki nawa ba. Manzo Allah ya ce za a bata sadakin tamkarta, wato irin matsayinta, wani irin sadaki ya kamata a bata. Sannan za ta yi idda kuma tana da gado. Kaga hukuncin da Abdullahi bin Mas'ud yayi ya dace da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokacin wani haske ne Ubangiji ta'ala yake sawa a cikin zukatan malamai, sai su yi ijtihadi kuma sai ya dace da hadisi. Wani haske ne Allah yake jefa musu. An musu tambaya sai su yawo da kwakwalwansu cikin wasu dalilin, sai su fitar da hukunci. Shi dalilin ba zahiri yake akan wannan hukuncin ba, amma Allah ba su wani haske na ilimi sai su faɗa kuma sai ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga nan sai ya dace. Inda kuma ya saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a ce to yayi kuskure a ijtihadin sa, yana da lada ɗaya kuma an gafarta masa kuskuren, amma ba za a ɗauki ra'ayinsa ba, sai a koma kan hadisi. In ko hadisin ya dace da abun da ya ba da fatawa, to kaga wannan fatawansa ta ƙarfafa hadisin. To da haka kenan akwai hujja a kansa. Sai gode wa Allah ya ce alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. To saboda haka Abdullahi bin Mas'ud sai farin ciki da wannan, ya ji daɗi. Hadisi ne ingantacce, hadisin Bukhari. Ya ji daɗi akan samun abun nan, hadisin Tirmidhi da Nasa'i, afwan. Hadisi ne ingantacce. Ya ji daɗi akan wannan fatawan da ya bar. Ka ba da fatawa, kai ijtihadi, kuma ta dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ku banci ijtihadi fa sai malamai ne suke. Yau ba ijtihadi ba faɗar ra'ayi ba ne haka kawai baka sa baka ce kaza ne, a'a. Shi ma yana da dalilai inda zaka nema. Ya har hada wasu ayoyi ne da wasu hadisai fitar da hukuncin. So da haka sai dace da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Umar da mutanen Iraki suka tambaye shi a ina da su yi abun nan harama na aikin hajjin su ko umra, domin abun nan Karnu Manazil ya dan buɗewa hanyar su. Sai ce ku duba santan Karnu Manazil din ina ne akan hanyar ku, suka ce Zatu Irqin ne. Yace to ku yi harama a Zatu Irqin. Sai Aisha ta ce ai dama manzala sa suma lalle ya ce mutanen Iraki a Zatu Irqin za su yi haraman su. Kaga ijtihadin sa ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ana akwai matsala, abin nan, matsala ta gaba shine wa hatma lidukuli furida. Wato dole ne a abin nan a yi a faɗi sadakin nawa ne kafin a tare, idan an yi shi ba a faɗi sadakin ba. Amma na wasu malamai ne suka wajabta, suka ce makaruhi ne, za a iya tarewa. Za mu ƙara bayani akan wannan matsalan. Shine idan aka ƙulla aure ala nikahu tafwid, wato ba a faɗi sadaki ba, amma dai da sadakin sai dai ba a faɗa ba ne. Sannan daga baya sai ya gaya mata ga abun da zai bata, ta yadda a yi auren a haka, daga baya a faɗi sadakin. So kafin su tare sai ce to zai bata 20,000. Sai aka duba 20,000 ɗin nan ya kai sadakin tamkanta a irin darajanta 20,000, an ce an yi sadakinta 20,000 ya yi, ko ma ya mafi ma an ƙara, to wajibinta ne ta karɓa. Bara ta ce a ni ban yadda ba sai 50,000. A'a, ai baki wuce wannan ɗin ba, sai dai shi ya ga dama ne ya ƙara miki. So da haka sai ya lizimce ta. Amma in bai kai na tamkarta ba, kama a ce, kamar ya ce zai bata 10,000 ko 15,000, wannan bai zama dole ta karɓa ba. So da haka sai zama tana da, yana da zaɓi, ko dai ya cika mata yadda take so, sadakin daidainta yadda ya kamata ya bata, ko kuma ya rabu da ita ta je ta yi wani auren daban. Amma ba za a tata dole sai ta zauna da shi ba, saboda bai ba ta haƙƙinta yadda ya kamata ba. Wannan a kaddara ma kamar ma a ce ba kulla auren ba ne, in ta ce, in ya ce 15,000 ta ce ba ta yadda ba, za a tilasta ta ne? Kaga ba za a tilasta ta ba. To haka ma in an kullan, domin ba a riga an ambaci sadakin ba, ba ta yadda da shi ba. Imam Malik ya ce laisa lahu an yabni biha hatta yafrat, baya halatta wato ya abun nan ya tare da matan har sai ya farlanta mata sadaqa misliha, wato irin sadakinta, illa an tarda minhu biduni zali, sai dai in ta yadda da abun da ba haka ba. Kaga in ta yadda bai zai tare da ita ba in ta ce sai an bata sadaki, sai kuma ya faɗi sadakin da wato bai kai irin nata ba, to ba dole ne ta yadda ba. In ba ta yadda ba da wannan daman tarewa da ita, sai dai in ta yadda da ya faɗi ƙasan ko ya ce ki yi haƙuri, ta ce ta haƙura ta yadda da wannan, shikenan babu wani matsala a ciki. Ya ce idan ba ta yadda ba sai da sadakul misli dole ya bayar inda yana son ya riƙe ta, wato sadakin da ya cancanta a bata. Idan kuma ya ƙi, to tana da dama ta zaɓi rabuwa da shi, kuma dole ya rabu da ita, ba inda ya iya. Matsala na biyu, in ya nufin zai sadu da ita, ita wanda bai ta mata sadakin ba, kuma sai ta yadda ya sadu da itan ba tare da ya faɗi nawa zai bata ba, ya halatta, ya halatta. Sai dai da zai ɗan bata wani abu kaɗan da haka aka fi so. Wato ba dole, in dai da yaddanta ne, ba dole sai an bata ko sai an gaya mata nawa ne sadakinta ba, ba sai an bata sadakinta ba, domin dama ana yin sadaki bashi yayi, da mu zo kan wannan. Idan yana nufin ya tare da ita sai ita kuma ta ƙi, to dole ya gaya mata sadakin wato ainihin tamkarta, mafi karanci kenan, kamanta 50,000 ko 100,000, sai ya ambata mata wannan. Shi kenan in ta yadda kaga ya lizince shi, ya zama bashi dole ya bayar, ko kuma ya bata take. To sadakul misli ɗin nan da za a ce irin wannan rikicin in ya shiga, kasan yana iya zuwa kotu ne, shi alkali sun kasa sasantawa zai ce to ga irin sadakin da ya kamata a bata, shine sadaqul misli.
Ko mislu nisa'iha, irin sadakin mata ƴan uwanta wayanda suke da daraja irin nata. To ne abubuwa ake dubawa a gane kiman sadakin mace. Farko ana duba addininta. Idan mace ce mai addini, ai za ta yi farashi, tana da tarbiya, tana da ilimi, kaga za ta yi me? Za ta yi farashi, tana da tarbiya na addinin musulunci. Don manzo sun ya ce fasfar bi zati dini, ka auri mai addini. To kaga masu son masu addini suna da yawa ai, to shi yasa farashin ta sai tashi. To kaga idan addini tana da addini, tana da tarbiya, to alƙali sai duba ya ga irin su nawa ya kamata sadakin su. Idan kuma addinin ba sosai ba, tarbiyan ba sosai ba, kaga sadakin ta zai kasa, sai a ce ka ba da kaza, kila yan waccar 100,000 ne, ita kuma wannan 30,000. Na biyu ana duba kyau, gwargwadon kyanta gwargwadon sadakinta. Kaga in tana da kyau nan ma za a yi roshin a kanta ai, wannan ya bullo can, wannan ya bullo can, kaga kimanta ya tashi kenan. To nan ma sai a duba a ga wani irin sadaki ya kamata a bata, saboda haka sadakinta zai tsada. In kuma bata da kyau, damima ce, kaga sadakinta zai arha. Idan ka jera biyu, wannan sadakinta zai zama 100,000, wannan kuwa 20,000 ko 10,000, gwargwadon wato ainihin kyanta. Sannan ana duba kuma daraja, iyayenta wani iri ne. Yanzu aka auri yar gwamna ne ka ba da sadaki 20,000, kuma ka san bai zai yi ba ai. Za a zo a faɗa a masallaci sadaki 20,000, kuma yar gwamna ko yar shugaban ƙasa ko yar minista ko yar wani mai kuɗi. Kaga wannan iyayenta ne suka bata wannan darajan, ko kuma ita ne take da wannan matsayin, kama ce sanata ce ko ta yar majalisa ko wata dai mai kuɗi, ko kuma tana da ilimi mai zurfi, ta yi digiri 3, dokta ce ko likita ce, kaga sadakinta zai haura ai, saboda me? Saboda matsayinta, saboda matsayinta. To kaga wannan da a duba wannan, in rikici ya shiga sai a duba to nawa ya kamata a bata saboda matsayinta. Ko kuma mai kuɗi ce ita kan kanta, mai kuɗi ce, don ka bata 20,000 me zai mata? Saboda haka sai ka ƙara sadakin. Wannan kaga duk kaman hadisin nan ne na manzo sama, tunkawul mar'atu li arba'atin, limaliha wa jamaliha wa hasabiha wa diniha. Abubuwa guda uku nan ana duba su a wajen mace. Duk da manzala ya ce addinin ya fi, ka fara duba addini kafin kuɗinta ko matsayinta ko matsayin iyayenta ko kuma wato ainihin kyanta. Sannan na abu na biyar, ana duba gari, a wani gari ne za a yi auren. Don wani garin akwai arha sadaki, wani garin kuma akwai tsada. Yanzu kaga mun ce manzala sama sadakin matansa dirhami 500, muka ce kamar miliyan 5 kenan. To miliyan 5 ɗin nan yanzu a Najeriya aka ce sai ka ba da sadaki miliyan 5 a baka mata, ai sai ka gudu ko? Yayi tsada. Me yasa? Saboda al'adan garin ba a haka. Amma yanzu idan ka je Saudiya aka ce ka nemi aure aka ce miliyan 5, tsalle za ka dinga. Ina ji sai an dinga faɗa a gidajen rediyo gaba ɗaya da talabijin na Saudiya cewa miliyan 5 kawai ya karɓa na kuɗin Najeriya. Saboda me? Saboda sadakin a yanzu ya fi miliyan 15. A yanzu haka ya fi miliyan 15, don riyal 150,000 ne. Kaga ko a naira ɗari ɗari ma, ballantana ma ɗari da hamsin hamsin ne. Kaga miliyan 22,500 kenan. To aka ce za ka ba da miliyan 5, ba tsalle za ka dinga yi ba. To yanzu idan alkali zai yi hukunci na irin sadakin da ya kamata a ba wance, zai duba Saudiya ne ko Najeriya? Kaga zai duba wani gari take ne. In a Najeriya ne hukuncin Najeriya zai mata kila 50,000. In a Saudiya ne hukuncin Saudiya. A hakan akwai ƙasashen da suka fi Saudiya tsadan sadaki irin su Kuwait. To kaga dole gari zai tasiri a wajen auren mace, kowanne da irin yadda suke kashe kuɗinsu. Sannan abu na ƙarshe, idan garin ɗaya ne, matsayin ɗaya, to za a duba ‘yar uwarta kuma, kan uyatta kan nawa aka ba da sadakinta, wata suke uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma uba ɗaya, nawa aka bata sadaki. To kaga sai a amfani da yayunta kenan, addanunta. In addarta 50,000 ne 50,000, 100,000 ne 100,000. Kana iya gane sadakin matarka idan ka tambaya yayunta mata nawa ake musu, nawa aka musu sadaki. An aurar da ya tabara nawa sadakinta?
Na je maka 150,000 ne, kai za ka 30,000 ne ka ce a faɗa a masallaci ko wani, kaga za ka ji nauyin wannan abu. To kaga gwargwadon, sai dai in wani ne ya zo ya nuna wadata, shi kuma ya bayar da yawa ya wuce ainihin gwargwadon sadakinta. To sai dai mu al'adance wani mu galibi muna duba wadatan mutum ɗin ne. Idan mutum mawadaci ne sai ya bayar da yawa, idan talaka ne ya bayar gwargwadon halinsa. Galibi mu shi muke dubawa. To duka wannan dai alkali zai duba irin wannan idan shari'a ta je gabansa. Yace wa kullu ma sahha wa kullu ma yasihhu milkan yumharu illa idza ma kana fihi ghararu. Wa kullu ma yasihhu milkan, duk abin da yake inganta a mallake shi, yumharu, ana sadaki da shi. Kenan idan bai halatta ka mallake shi ba, bai halatta ka yi sadaki da shi ba. To abin da ya halatta a mallakan ana yin sadaki da shi, in ka ji an ce ba yin sadaki da shi, illa idza ma kana fihi ghararun, sai dai idan akwai garari a ciki, akwai hadari. Ana ga yanda aka baka abun nan aka faɗan nan ba haka zaka samu abun ba, shine garari. Garari shine abun nan majhulul aqiba, a ƙarshen sa ba a sanya zai zama ma. Misali abun da akwai garari a cikin sa kaman kifi a ruwa, ga wani kifi a cikin ruwa a cikin kogi, sai a ce shine sadakin. Don Allah zai shiga ya kamo hakikanin kifin? Kila kawai za ka yi karo da wani kifi ne kawai ka je ka kama, ba wancan ba ne. Ko tsuntsu a sama, kaga ya ce akwai garari. Duk da halatta a mallaki kifi ko tsuntsu, amma ba zai zama sadaki ba tunda ba a riga an kamo shi ba. To da aka ce abun da ya inganta a mallake shi, kamar me kenan? Kamar fili, kamar gida, kamar mota, kamar babur, saniya, tinkiya, akuya, jirgin sama. Kaga duka waɗannan ya halatta ka mallake su, to ya halatta su zama sadaki, ya halatta a ba da sadakin su, kamar shago a kasuwa, ko kuma kuɗi, ka ba da kuɗi ko naira ko dala ko sefa ko pound ko makamanci ko riyal ko makamancin wa'annan. Duka wa'annan abu ne da ya halatta a mallake su, to a sai suna iya zama sadaki. Duk abin da ba halatta a mallaka kuma to bai halatta ya zama sadaki ba. Kamar me? Kamar giya. Ba za a yi aure a ce sadakin tulun giya ba, ko kwalban giya ko katon ɗin giya. In an yi aikin banza, bai yi ba, sadakin bai yi ba, sai an saki. Ko alhanzir shine alade, ko kuma gunki ko kare, duk baya zama mai sadaki. Ko kura ko damusa ko zaki, duk ba sa zama sadaki, don ba halatta a mallake su. Suna cikin asiba, manzo Allah ya hana a ci naman su. Sai dai idan farauta za ka yi, ka je ka kamo ka yi farauta da shi, ko kare ne za ka iya, amma ba a sai da shi. Manzo Allah ya hana a sai da kare a ci kuɗin sa, ko kuma giya, ko abun nan alhanzir, kamar yadda ya zo a hadisi, inna Allah wa rasulahu yanhayanikum an bai'il khamri wal khinziri wal asnam. Manzo Allah da manzonsa sun hana ku sai da giya, ba mallakan ta kenan. Ko alade ko kuma gunki, ya zo a hadisi na an samanil khal, manzo Allah ya hana cin kuɗin kare. To irin wayannan duka ba za su zama sadaki ba. Ko kuma ya halatta a mallaki abun amma akwai garari a cikinsa. Me gararin? Shine a ƙarshe baka san abun ya zai zama ba, zaka iya samun abun ko ba zaka iya ba. Shine kaman bawan da ya gudu, bawa ne ya gudu wa mai gidansa, sai a ce an bata sadaki, amma bawan in an gane shi, to in ba gane shi ba fa, ta je ta neme shi kenan. Ko kuma raƙumin da ya zauce shi ma ya gudu, dabbar ka ne ta ɓata, saniyar ka ta ɓata, ka ce wa ita ne sadaki, to in ba gane ta ba fa. Ko an sace motar ka, ka ce ita ce sadaki, to in ba gane ta ba fa motan ko babur ɗinka, kaga wannan majhulul aqiba ne. Ko wani filinka da kake rikici da wani kuna kotu, shi ya ce nasa ne, kai nasa ne, kai kace naka ne, sai aka yi aure amma sadakin shine wannan filin. Ah, to mun san yadda shari'a za ta kaya ne? Ai shari'a mace ce mai ciki, sai ta haifu tukun a san me ta haifa. Saboda haka ba za a yadda da wannan ba. Duk wani abubuwan ba sa zama sadaki saboda akwai garari a ciki, domin bai halatta a siye su ba. Manzo sama naha an bai'il gharar, manzo Allah ya hana duk wani ciniki na garari. Haka nan sadaki bai zai zama garari ba. Haka nan ƴaƴan itatuwan da ba su bura ba, a ce su ne sadakin. Kaman mangoro ne to yana ɗanye, a don ya lalace fa kafin ya nuna, kaga ba sani ba zai nuna ko bai zai nuna ba.
Ko kuma abun nan yabanya ko hatsi misali, kafin ya abun nan, dai in za a cire shi a lokacin a je a ba dabbobi kafin ya yi ƙwari, masara ko make ko makamancin wannan. Kilan an ɗauke ruwa shikenan an yi asaransa. Duka wayannan abubuwan ba sa zama sadaki saboda akwai garari a ciki, wato akwai haɗari a ƙarshe ba a sanya abun nan dai zama ba. Sai ce wal mahru was sadaqu ma qad usdiqa wa fil kitabi bil majazi utliqa. Wal mahru sadaki, was sadaqu da sadaki, duk sunan sadaki ne, suna da sunaye da yawa. Da ciki akwai al mahru, akwai as sadaqu. Yace to shine ma qad usdiqa, shine abun da aka ba da sadakin sa. Ma'ana duk abun da aka bayar don a auri mace ana ce masa sadaki, ana ce masa mahar, duk sunayen su ne a shari'a. Sai ce wa fil kitabi utliqa. Utliqa an faɗi sadaki don shine yafi kusa ko ad-damiru yaju ila aqrabi maskurin. Utliqa ko duka biyun an ambace su fil kitabi a dangane da littafin da ake rubutawa na shaidan aure bil majazi, amma a majazi ba a haƙiƙa ba. Abin da malai yake nufi shine sadaki shine abin da ake bayarwa, wata dukiya da ake bayarwa don a auri mace, ana ce mata sadaqun. To amma wani lokacin kuma takardan da aka rubuta wane ya shaida auren wane, shi ma sai a ce masa sadaqun, maimakon a ce masa kitabu sadaqi, littafin sadaki ko takardan sadaki, ko kitabun nikahi, littafin aure ko takardan aure, to sai a ce wai sai a ce masa sadaqun kawai. To wannan majazi ne ba hakika ba ne. Kenan wannan al'adan wasu Larabawa ne suke faɗin haka. Me ma'anan majazi? Shine bai ba da haƙiƙanin abin da aka ƙirƙiri kalman don shi ba a shari'a. A sadaki a shari'a shine abin da aka ba mace don a aure ta, ba wai takaddan rubuta shaidan ta yi aure ba. Wa atun nisa'a saduqatihinna nihla. To amma takaddan shaidan wance ta aure ko wani ya aure wance a ce mata sadaki, wannan majazi ne ba haƙiƙa ba ne. Kun fahimci majazi da haƙiƙa? Wani abu ne na balaga. Haƙiƙa shine al-lafzul musta'malu fi ma wudi'a lahu. Duk lafazin da aka yi amfani da shi don abun da aka ƙirƙiro shi a shari'ance, abun nan a shari'ance ko a lugha ko a al'ada, wannan ana ce masa majazi, abin ana ce masa haƙiƙa. Shine sadaki in ka faɗe shi kana nufin kuɗin da ake ba mace aure ta, wani ya zama haƙiƙa. Amma majazi shine al-lafzul musta'malu fi ghairi ma wudi'a lahu li'alaqati ma qarinatin mani'atin min iradati al-ma'ana al-haqiqi. Shi lafazin da aka yi amfani da shi ba a yanda aka kirkiri kalman don wannan abun ba, ko a shari'a ko a lugha. Amma akwai alaka, shi yasa aka faɗi, aka ambaci wannan kalman da abun nan da wannan lafazin. Aka faɗi, aka ambaci wannan abun da wannan lafazin, akwai alaka. Yanzu kaga littafin da ake ba da shi da auren an ce sadaqun, kaga dama aure akwai sadaki. To sannan a samu wani dalilin da yake nuna ba sadakin ake nufi ba, ko mi komin sadakin nan kuma littafi ne, ko karɓi sadakin nan gashi nan, karina haliya ko lafziya, dalilin na lafazi ko na ainihin wato hali a yanda kuke magana ko ka miƙa abu. So wannan su malamin balaga suna misali da lugha ne. Misali idan an ce as-sala a lugha shine mai addu'a, haƙiƙa lughawiyya kenan, addu'a. Inna Allaha mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi inna salataka sakanun lahum. Abun nan as-sala a lugha abun nan addu'a, amma a haƙiƙanin shari'a fa shine aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbiri muhtatamatun bit taslim. Wasu wani wasu lafuza ne kake faɗa da wasu ayyuka wanda ake buɗe su da Allahu akbar a rufe su da assalamu alaikum, kaga sallah kenan ta haƙiƙa. Amma kuma addu'a ma ana ce masa sallah, ce salla alaihi mala'ikatu. Haka nan zakka a haƙiƙa ta larabci sai a ce ƙaruwan abu ko tsarkaka abu. Amma haƙiƙa ta lugha kuma sai a ce me? Ta shari'a sai a ce ikhraju juz'in makhsusin fi ma min malin makhsusin yusrafu ila jihatin makhsusa. A fidda wani ɓangare keɓancece daga wasu keɓantattun kuɗi zuwa ga wasu, a ba wasu jama'a keɓantattu, shine ake cewa sadaki. Haka in ka ɗauki azumi a lugha, haƙiƙan sa lugha shine al-imsak, shine kamewa. A abun nan a haƙiƙa na shari'a kuma al-imsaku an shawata al-badani wal fajr min tulu'il fajr Ila ghurubi shamsi bi niyyati ta'abbudi lillahi ta'ala. Ka kame cikin ka, baka ci baka sha ba da ke to alfijir zuwa faduwar rana, da niyan bauta, da niyan ibada. So wannan shine hakika. Majazi kuma shine ka faɗi abu ba a yanda yake ba. Idan ka ce ra'aitu asadan yatakallam, na ga zaki yana magana, to mun tabbata ba zaki ka gani ba, mutum ka gani. Sai dai ka siffanta shi da zaki saboda sadauki ne, kamar yadda zaki yake sadauki. Yadda zaki yake sadauki, haka nan shi ma mutumin sadauki ne, sai ka ambace shi zaki kawai. Me yasa muka gane ba zaki ba ne? Saboda zaki baya magana. Wannan shine karinan kenan. Ka ce ra'aitu asadan yadhhak, na ga zaki yana dariya. A'a, zaki ba dariya, yakan yaƙi haƙoransa, amma ba fushi ne, ba dariya ba ne. Idza ra'aita nuyuban laysi barizatan fala tazunnanna anna laysa yabtasimu. In kaga zakin haƙoran zaki a waje, kar ka ɗauka murmushi yake, zai kalmashe ka ne, ba murmushi yake ba. To kaga wannan shine ake cewa majazi. Lafazi ne na zaki amma ba zakin ake nufi ba. Walam ara qabli man masha al-bahru nahwahu wala rajulan qamat tu'aniquhu al-usdu. Ban taɓa gani wanda kogi yake tafowa wurinsa ba, ko mutumin da yake wato abin nan runguman zaki. To kaga kogi na tafowa wurin sannan mutum mai kyauta yake nufi, ba asalin kogin ba, majazi ne. Saboda kogi za ka yi ta ɗiban ruwansa bai zai hana ka ba, shi ma mai kyauta zai ta bayarwa bai zai hana ka ba. Zakin kuma ana nufin mutum sadauki. Hizabrun masha yabgi hizabran wa aglabun minan nasi yaksha ba sai wazi aglaba. Kaga zaki yana neman zaki, ana nufin zaki na mutum yana neman zaki na asali. Duka wa'annan majazi ne. Walam ara dirghamaini asdaqa minkuma arakan idza hayyabati nuksi akzaba. Kaga dirghamaini zakuna biyu, amma yana nufin masu sadaukantaka guda biyu. To idan an ambaci littafin shaidan aure da sadaki, wannan majazi ne ba hakika ba ne. Kar ka ɗauka cewa ana nufin sadaki na aure wanda ka saba sani, a littafi ake nufi. Wannan kuma idan ka shiga littattafan fiqhu, in ka samu wannan yanda maganan ta koro zai nuna maka sadaki ake nufi ko takarda ta shaidan, wato ta shaidan aure, ko takarda ta shaidan aure. Yace wa yukrahu nikahu bil mu'ajjali illa idza ma kana ma mu'ajjali. Wa amadul kawali al mu'ayyana 6 ashhurin li 20 sana بحسب المهور في المقدار ونسبة الأزواج والأقدار. ويكره النكاح، أن كرهن تين أوري مكروه ني بأصوبة، بالمؤجل da sadaki bashi, a ce gaba ɗayansa bashi ne, makaruhi ne. Illa idza ma kana ma mu'ajjali, sai dai idan in bashin yana tare da mu'ajjal wanda za a gaggauta bayarwa yanzu, wato a dan ba da wani abu sauran a ce bashi, to shi an fita daga karhanci. Me yasa malamai suka karhanta sadaki bashi? Malik ya ce makaruhi ne, Abdurrahman bin Qasim shi ma ya ce makaruhi ne, sai dai idan zaka ba da dan wani abu a bika saura. Suka ce saboda ai magabata haka suke yi, magabata haka suke yi, ba cika sadaki bashi ba, kawai kuɗi a hannu ne sadaki. Yanzu mutumin nan da ya zo ya nemi sadakin nan, manzala ya ce ya je ya nemi sadaki a aura masa matan nan, ko zobbe na ƙarfe ko menene, ya je samu babu. Inda al'adance ana yin bashin sai a ce to an bi sadakin kaza, ka je ka nemo daga baka bata. Kaga ba a yi wannan ma, tare da cewa halal ne, amma dai al'ada galibin sadaki ba bashi ba ne, galibin sadaki kuɗi a hannu ne ake bayarwa, ake a hannu. To shi yasa suka ce to ka yi shi bashin kuma akwai karhanci. Kuma bari ka ji inda karhancin zai bayani, ba haramu ba ne, amma me yasa ba a so? Yanzu da za a tara jama'a, ka ɗebo abokaninka da ƴan uwanka da jama'a, tara mutane, a ce ana aurenka, da aka zo aka kulla ya ce auren Zaidu da Hindu a bisa sadaki 50,000 bashi, don Allah ya zaka ji? Sauran mutane ma za su ji bashi ne, ba na ajalan ne, ba na kadan ba. Maroƙa su ce bashi ne, don Allah kowa sai ya kalle ka. Za a ji abin wani yayin nan Allah da wani zai zagaya gefe ce zo mana, ya damƙa maka sadakin ka je ka bayar. Sai dai kuma ibu bayan hari ne, don a riga an faɗa. To kaga ba daɗi. To wannan rashin daɗin shi yasa malamai suka ce bai kamata ka yi sadaki bashi ba. Shi yasa mu al'adar mu mutum yakan ciyo bashi ya ba da sadaki ne, amma ba yakan yi sadaki bashi ba ne. Ya fi maka sauƙi.
Ba fallasa a ciki, can yi tsakaninka da wanda ka ciwo bashi wurinsa, kaga akwai rufin asiri. Amma a tara jama'a ce sadakin bashi ne, kaga zai zama babu daɗi. To sama suka ce in an ce misali a ce an ba da 50,000, 50,000 sai daga ba za a bayar, ba iskali a ciki, don 50,000 ɗin tana iya isa, wani ma 20 ya bayar ko 30 kuɗi a hannu, wannan ba za a ga abun wani abu ba. To akwai malamin ma da suke gani mustahabi ne ka haɗa tsakanin bashi da kuɗi a hannu. In ka zo sadakin sai ka ba da rabi bashi rabi kuma kuɗi a hannu. Ina gaya mana akwai ƙasashen da ba sa yadda dole sai an sa bashin, kamar Jordan. Za ka ba da wani abu kuɗi a hannu kuma za a bi ka sauran. Wannan zai ka rabu da ita za ka biya, ko kuma idan ka mutu sai a biya a cikin dukiyan da ka bari. To wasu suna ganin hakan zai fi. Abin da ya sa su suka wajabta wa'incan ƙasashen saboda wai za ka fi riƙe matan da muhimmanci. Ina ji na yi wannan bayanin a baya, ba na maimaita ba. So amma dai bayarwa gaba ɗayan shi ya fi akan me? Akan a ce wani ɓangare bashi, ko da ana ganin wai don an dabaibaye ka don ka riƙe ne, a'a. Ai wannan ɗin ko zai iya haifar da wata ɓarna. Farko dai akwai mummunan zaton cewa in ka biya gaba ɗaya za ka walaƙanta ta, kaga maka mummunan zato. Na biyu kuma matar za ta nuna maka gadaran tana bin ka me bashi ɗin, kuma ta dinga walaƙanta ka. Yau ba sadaki ba, ko wani abu daban ne matarka tana bin ka bashi, wallahi malam akwai kunci. In kun ɓata ita ce ka biya ni kuɗi na. Kana son ka sake ta ma ka kasa saboda tana bin ka bashi, da ka sake ta za ta ce ba ni kuɗi na, ko ta maka ka a kotu. Kaga dole ka ɗan jira. To kaga babu daɗi, ballanta na ce sadakinta. Kaga ya kamata ya zama wato abin nan kuɗi a hannu ne shi yafi. Sai ce wa amadul khali, ajalin sadaki na bashi, wa amadul kawali, alkawali jam'u kali'in. Mun yi karatun a baya cewa alkali'u shine sadakin da aka yi shi bashi, amad kuma shine ajali, wato zamani shine asalin amad, ajalin. Ajalin da ake yi na alkawali, wato sadakin da yake bashi ne almuayyana, abun ayyanawa, sittatu ashhurin, daga wata 6 ne li 20 sana har zuwa shekara 20. Wato a baka wata 6 shine mafi karanci har zuwa kuma shekara 20. Kuma bi hasabil muhuri, gwargwadon yawan sadakin za a duba ajalin kwana nawa ko wata nawa za a baka. Fil miqdari, a wajen gwargwadonsa, wato in kuɗin da yawa kaga ajalin zai zama da yawa, in kaɗan ne kaɗan. Sannan wa nisbatil azwaji, da kuma dangantakan matan, matar wace iri ce. Akwai wanda ba za a mata wasa da sadakinta ba, za a sa ajalin yayi yawa saboda shekarunta sun ja. Akwai kuma wanda za a iya sawa da yawa. Wal aqdari, da kuma darajanta, gwargwadon darajanta, gwargwadon irin ajalin da za a sa. Wannan kenan wajen ajalin sadaki ana duba yawan abin nan, yawan sadakin da karancinsa, shine bi hasabil muhuri fil miqdari. Yanzu idan 20,000 ne a ce shekara 20, duk shekara 1,000 kenan, har ya ce wata 6 kenan ka je ka nema ka ba. Amma ka ce maka miliyan 1 ne ko miliyan 2 kuma talaka ne, kaga don an sa shekara 20 babu wani damuwa. Sannan ana duba nisban su ma'auratan a wajen shekaru. Idan yara ne da budurwa ce da saurayi, don an sa shekara 20 ba matsala, za su zo ai, ka san su ba a tammata musu mutuwa da wuri. Amma idan masu shekaru da yawa ne, yan shekara 60 70, aka ce a ƙara 20, ai ana ganin zai wuya su kai wa'annan shekaru. To kaga shi sai a rage, sai a ce shekara 1 ko shekara 2. Haka nan darajansu kowace da irin matsayi, shi da matsayinsa, ita ma da matsayinta. To da haka wani matsayinsa bai kamata a sa shekaru da yawa ba, ko matsayinta bai kamata a sa da yawa ba, sai a sa daidai gwargwado. To wasu malayan sun ce kar ya wuce shekara 20. Wasu malayan suka ce za a iya karawa har zuwa shekara 80. Kagan ka da shekara 20 ka aure ta, za a kaddara maka za a kai shekara 100 kenan. Ai ana kai 100 ko? Ana kaiwa. Wasu suka ce a'a, bai kamata a wuce shekara 20 ba. Ba wani nassi akan wannan aya ko hadisi, gwargwadon al'adan garin da yanda su suke gani. Shekara nawa za su yi ajali, almuhimmu da yana nan. Domin idan ka auri mace a bisa sadaki bashi kuma ba a sa ajali ba, ba ce garan da zaka biya ba, malamai suka ce ajalin ɗayan biyu ne. Ko dai in ka sake ta, kana sakanta to ajalin biyan, lokacin biyan bashin yayi, sai ka bata sadakinta, ko kuma in ka mutu. Dan duk wanda ya mutu ai duk bashin da ake bin sa lokacin biyan su yayi. Wa kullu man mata faqad halat duyunuhu.
To kenan ka ce sadaki bashi, baka faɗi yaushe zaka biya ba, to ana Nana bin ka da in ka biya, to in baka biya bar kana sakinta sai a ce sadakinta, ba ni sadakina. Ko in ka mutu sai a ce to a biya ta sadakinta kafin a riba gado. Ya zama wannan shine ajali din kenan. Idan mutum ya auri wato ainihin mace, ya ce sadaki 100,000, amma bai ce kuɗi a hannu ba, bai ce bashi ba, to yanzu wanne za a ɗauka, kuɗi a hannu ne ko bashi? Sai a ƙaddara kuɗi a hannu ne, don a al'adance kuɗi a hannu ne ake ba bashi ba ne ake sadaki al'ada. Kaga al'adatu muhakkamatu. Ka ce nawa ne sadaki? 100,000. Aka gama aka kulla aure, aka ce ka 100,000, sai ka ce a sai baɗi in Allah da zan bayar, baɗi zan bayar, a bani shekara ɗaya, sai a ce a baka isa ba, baka isa ba za ka ba. In ka ce a to ai ni ban ce kuɗi a hannu ba, sai a ce a ai baka faɗan ba, shi ne ya nuna cewa kuɗi a hannu ne. Domin a al'adance in dai baka ce bashi ba to kuɗi a hannu ne, saboda al'adatu muhakkamatun, al'ada ana ba ta hukunci. Saboda haka al-ma'ruf urfan kal mashru'i shartan, kamar ma an ka sharɗanta zaka bayar yanzu ne, tunda al'adance an san ana bayarwa ko dai a bayar kafin a zo ɗaura aure ko kuma a wajen ɗaurin aure. To zai kace wai bashi ne, ah to kayi bayanin bashin ne? Amma in ka riga kayi bayani shikenan. Kafin a ɗaura aure bani da shi amma bashi ne zuwa baɗi zan biya, sai aka yadda, ta yadda shikenan. Wannan in ka faɗa dama ka riga ka faɗa, ko ba dama a ɗaura aure ta ce bata yadda ba, ko iyayenta su ce ba su yadda ba, domin ka riga ka yi bayani. Amma ba ka yi bayani ba to yanzu za ka ba dole ka nema. In ba haka ba ko tana da zaɓi ta ce ka ba ta takardanta a riba auren, tana da wannan zaɓin ta je ta auri wanda zai ba ta sadakin ta kuɗi a hannu. Wannan shine ƙarshen wannan babin. Za mu tsaya nan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.